So nan wannan aya idan muka duba, akwai wanda suke mata fassara na baibai, irin mutanen da suke auren mata 20 ko 30, ko kaji mutum yana da mata 70. An taba samu wanda yake da mata 70, aka ce mishi me dalilin sa na auren mata 70? Sai ce ai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Allah ya ce ai ta bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ai bai ce wato biyu kawai ba, cewa ai masna, bibbiyu, wa thulatha, sannan uku uku. Wanda yake so ya bibbiyu ya ta bibbiyu, wanda yake so ya uku uku zai ta uku uku har illa ma sha, wanda yake so ya huɗu to ya hada hudun ma har illa ma sha. Allah ba ya kayyade ba ne. To kaga wannan akwai jahilci a cikin sa, akwai kuma rashin sanin, rashin bin fassarar magabata. Domin wanda ya ɗauki Qur'ani a wannan babin wai ya fassara ne da larabcinsa, kuma ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin ka auri mata, sai aka fara da biyu. To kaga tunda an fara da biyun ya nuna biyun Allah ya fi so. Daga ƙarshe sai aka kawo ɗaya. A ƙarshe ne sai Allah ya kawo ɗaya. Amma Allah ya fi so wanda zai aure ya auri mata biyu, ko ya auri uku, ko ya auri huɗu. Idan aka auri ƙwaya ɗaya to ya nuna cewa me ake cewa, wai a rashin uwa ne ake uwar ɗaki, ko? A rashin uwa ne, ba haka aka so ba dai. Ba haka aka so mutum ya zama mai mata ɗaya ba, tun da gashi Allah da ya tashi cewa ya kai biyu, sai ya sakko sai ce kai uku, sai ya sake sakkowa ya ce kai huɗu. Daga biyun kenan yana nufin ka haura zuwa uku har zuwa huɗu. To in bai yiwuwa ne ba za ka iya yin adalci ba, to aka ce kai ɗaya. Wannan kuma kalma ta adalci kalma ce da yake da ma'ana da yawa. Idan an ce adalci a nan ba yana nufin shikenan wacce na bata ɗaki ɗaya wannan ma tana da a'a, ba shi ake nufi kadai ba. Adalci a nan yana nufin akwai mutanen da adalcin a wajensu shine su auri mata biyu, shine daidai adalcin. Adalci ma kansu, sannan adalci wa matar. Wani ma adalci a wajensa ya auri huɗu, wani kuma adalci ya auri ɗaya, gwargwadon matakin da yake a rayuwa. Misali, akwai wanda wajibi ne shi kanshi auren asaliya ba wajibi ba ne. Kamar yadda malamai duk da akwai saɓani tsakanin malamai, shin aure wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Amma dai abin da malamai suke tafiya a kai shine yana zama wajibi ga wasu, wasu yana zama kuma ba wajibi ga wasu gare su ba, wasu kuma yana zama mustahabbi ma, kai wasu ma haramun su yi auren. Akwai wanda aure kan zama mishi wajibi, akwai wanda aure kan zama mishi sunna kawai, akwai wanda aure kan zama mishi makaruhi, akwai wanda aure kan zama mishi ma haramun. Yanzu musamman da ba zai iya kare kansa ba ta hanyar zina, to ai kaga wannan wajibi ne aure, tunda ba zai iya tsara kansa da mutuncin kansa ba, in bai auren ba zai iya yin zina. To kaga yanzu wannan dole ne, tilas ne ya aure don ya gujewa faɗa wa zina. To wanda kuma ya auren shi kuma akwai wanda shi kuma sunna ne, an fahimta? Shi ko babu auren zai iya kare kansa daga zina, ba zai yi ba. Amma wannan kam sunna ne yayi dan ya raya sunnar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko bai aure ba ba zai zina ba, ba zai zina ba ko da bai aure ba, ba za ta yi zina ba ko da ba ta yi aure ba. To a wannan mataki sai mutum ya yin auren a wajen sa kaga ya zama masa sunna. Akwai wanda zaka samu shi kuma zai iya zama masa makaruhi. Gashi yana da mata ɗaya, yana da buƙatun ya ƙara amma ba hali. Alan ko an ƙi ya ƙara sai ran da hali ya zo. Da ma Allah da kansa ya ce falyasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta me yughnihumullahu min fadli. Wanda bai da halin aure ya bari sai Allah ya wadata shi. Ba a ce dan an ce kai aure ba shine ka je ka yi shi da asad da baka da hali. A ana nufin ka yi shi asad da hali ya zo maka. Akwai wanda shi kuma gaba ɗaya ma aure haramun ne a wajensa.
Saboda mutumin da bai da lafiya, ina maganan aure? An fahimta? Akwai mazan da ba su da lafiya da za su iya gamsar da mace. Wannan haramun ne ya aure har sai ya samu lafiya. Saboda idan ya aure ta, garari zai sata, sai ta kuma tana zina. An fahimta? Akwai wanda ya kira ni, ya taba kira na shekara wajen ɗaya kenan da ya wuce. Ya ce tun da ya auri matarsa bai taba saduwa da ita ba. Ya ce me ya faru? Ya ce bai da lafiya. Ya ce ba wanda ya san wannan matsala, yana neman fatawa da shawarwari a wajena. Tun da ya aure ta bai taba saduwa da ita ba, bai da lafiya. To kaga irin wannan ya aure, ai kaga ara batun magana aure ya zaɓe ta taso ba sai ya samu lafiya. Bai taba saduwa da ita ba. Kaga akwai matsala. Wannan yana da buƙatar ya nemi magani, ya treating ɗin kansa har sai sadda ya samu lafiya, sannan magana aure ya taso. To kaga a wannan babin sai an kakkasa abin kashi-kashi. Ba wai kai ana nufin kawai shikenan kawai ka je ka yi aure ba. Allah ya ce ai biyu, Allah har ma hadisin ƙarya ake kawowa. Wanda talauci ya dame shi yana da mata ɗaya ya ƙara ta biyu. Ka ji fa? To kai da talauci ya dama, ina maganar ƙara aure? Ashe ma da arzikin. To kenan wanda ya talauci ya dame shi, in zai ƙara da me zai ƙara? Bashi zai ciyo? Shikenan arziki zai biyo baya? Wannan hadisin ai kai ka san daga jinta, kai ka san ba annabi ya faɗa ba. Wai idan ka ƙara ta biyu, in talaucin bai rabu da kai ba, ka ƙara ta uku. To in sun zo kenan matan ci da kansu za su yi kenan ko? Ba kai za ka ciyar da su ba kenan. Haka nan in kai ta uku, ka ƙara ta nawa? Ka ƙara ta huɗu in talauci bai rabu da kai ba. To ta hudun ne ake sa ran watakila talauci ya rabu da kai. To na hudun ban sani ba, in ba ta rabu da kai ba na biyar za ka yi? Ko ya za a yi? Ko kuma za ka koma ka riƙa sakin su ne bayan ɗaya bayan ɗaya tunda buƙata ba ta biya ba. To kaga a wannan babin mutane dole sai sun buƙaci fiqihu. Ba ayan kawai za ka karanta ba, don ka san maza they are very confident idan an zo batun maganar ƙarin aure. Sunnar da aka fi kiyayewa kenan. A wannan babin ba dan bid'a. Kowa Ahlus sunna ne a wannan babin. Sai ga kowace sunna ya bata, amma ana zuwa batun maganar ƙarin aure sai ga ya ce wannan sunnan annabi ne, duk wanda ya fada da sunnan manzo Allah ya shiga uku. Amma kuma ga sunnoni nan da yawa bai raya ba. Babban sunnan ma tukunna ya fara sauke haƙƙin ta gida tukun kafin yayi tunanin ƙaro wata. Dan an fahimci abin da kyau. Akwai wanda ya waje bai ƙara aure. Wajibi ne wani ya ƙara aure. Me yasa? Wani lafiyar da yake da shi ta yi yawan da mata ɗaya ba za ta iya wadatar shi ba. In ba haka ba zai fara zina. Aksari wasu za ka ga suna cikin wannan matsala. To kaga wannan babin ai kaga dole ya ƙara aure. Wani kuma rashin ƙara auren ya sa matarsa ta zama kamar ita ke juya shi, kamar ita ce mijin. Saboda tana gani ita kaɗai ne. Kasa aksarin mata in suna ganin su kaɗai ne, to za ka ga ayyuku kala-kala. Wani mutum ya taɓa kira na, darakta ne, yana aiki a Lagos. Malam kira yayi, kira na yayi yana kuka inda ka san ƙaramin yaro. Na ce me ya faru? Ya ce ya shiga ta malam, wallahi matana ne. Na ce me ya faru? Ya ce kaza da kaza, rashin kyautawa, kaza da kaza. Ni da na san haka yake da ban aure ta ba. Na ce sai kaza ta kashe ka? Tsayawa za ka yi ta kashe ka? Ya ce to me mafita malam? Na ce ba ga mata a gari ba, ba za ka yi ƙara aure ba? Ba ka da halin da za ka ƙara? Ya ce na da shi. Ya ce ka je ka ƙara aure, komai zai daidaita. Shikenan sai wai na faɗi wannan mata suna cewa amma malam gaskiya baka kyauta ba. Yace a ita ta kyauta? Ai ta bata kyauta ba, ita ma bata kyauta ba. Yace ka je ka ƙara aure, za a dawo daidai. In ka ƙara ta biyun ma aka har yanzu ba ka ƙaro ta uku. Akwai hikimar da yasa Allah ya ce maza su ƙara aure. Hikima, akwai hikimar da yasa Allah ya ce maza su ƙara aure. Hikimomin suna da yawa. Akwai wasu mata da nake musu magana game da cewa Allah yana da hikimar da ya ce a ƙara aure. Wasu ba su ga hikiman ba. Na ce oke, ku kun fi so ku riƙa zama ku ɗaya a wajen mijinku. Na ce amma da Allah barin tambaye ki baiwa Allah.
Duk sadda kike haila, na ce na farko, matsala na farko, daga ran da aka ce kina haila, a haila da kuke yana ɗaukan adadin kwana nawa? Ta ce man yana ɗaukan wasu sati ɗaya, wasu ma yana haurawa. Na ce a wannan lokacin ya halatta mijinki ya kusance ki? Ta ce a'a. Ta ce Allah ya haramta ko? Kuma Allah da kansa ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid. Allah ya ce suna tambayan ka game da mata masu haila. Allah ya ce ku nisanci mata a sanda suke haila. Ya ce a tsawon sati ɗaya duk nacinsa, duk buƙatar da yake da shi game da ke, dole ya haƙura da ke saboda kina haila. Ya ce kin ji na farko ko? Na ce nawa kenan? Ta ce ɗaya kenan. Na ce na biyu, kuna jinin viki ko ba kwa yi? Ai kusan jinin biki jinin haihuwa. Idan mace ta haihu akwai jini da take yi. Na ce jinin nan yana ɗaukan adadin kwana nawa? Ta ce ai ya danganta, wasu ma yakan kai kwana 20, amma dai kun ji malamai sun ce asali da igejinsa kwana 40. To wata takan kai ma 40 din, wata kuma a kwana 10, wata a sati 2 ya ɗauke, sati 3 wani wata. Na ce kaddara sati 3 ke ko wata ɗaya, duk nacin namiji da yadda yake buƙata masarsa dole ya haƙura da ita a wannan lokacin, har sai wannan jinin ya yanke. Na ce me dalili na nawa na kawo ken? Ta ce biyu. Na ce na uku, kina rashin lafiya ko ba kiya yi? A samu wani lokaci kina rashin lafiya, typhoid ko malaria ko wani abu, za ki kwanta rashin lafiya. Duk yadda mijinki yake da buƙatan ki a wannan lokaci, ba yadda za a yi ya iya zuwa miki a wannan lokaci saboda baki da lafiya. Ta ce nawa kenan? Ta ce uku kenan. Na ce huɗu, na huɗu, kuna zuwa tafiya suna ko biki ko ba kwa zuwa? Za a yi haihuwa ki ce za ki je ki kwana 2, ko za a yi aure ki ce za ki je ki kwana 2, wani lokaci ku da sati ɗaya. Na ce duk a sati ɗayan nan mijinki yana nan yana gararan ba abincin da zai ci siya siya, sannan sai kin dawo sannan zai buƙace ki. Na ce wa'innan abubuwa huɗu in yana da mata za ta tare mishi wasu abubuwan ko ba za ta tare ba? Ta ce za ta tare. Na ce to hikimar da Allah ya ce a yi aure kenan, ba ku sani ba. Na ce kin yadda? Ta ce za ta dai yadda dai ba ta gama fahimta ba. Na ce ok, shi kenan. Dan Allah yanzu wannan in ka duba wannan abubuwan kai baka gane hikimar ba. Yanzu idan mutum matarsa tana haila ta biyu, ai ba zai zama dole ita ma tana haila ba, ko ba haka ba? Sannan idan mutum yana da mata ɗaya, wanda yake da mata ɗaya shi zai gaya maka irin problems ɗin nan.